Halilu Sububu ko Halilu Tubali ko Halilu Buzu duka sunan shi ɗaya. Kuma yana ɗaya daga cikin mutanen da aka fara wannan harkar ta'addanci na satar dabbobi tare da kai hare-hare a kashe mutane da basu je ba basu gani ba, kafin daga baya abin ya koma ana yin garkuwa da shi ma dai basu ji ba basu gani ba. Yana ɗaya daga cikin mutanen da aka kafa wannan harkar ta'addancin a shekara ta 2011 a nan jihar Zamfara. Sannan kafin ya koma ya zauna gurin Buharin Daji, tare aka fara da shi a nan ƙauyen Gidan Garba da ke ƙaramar hukumar Maru. Kafin daga baya ya je ya buɗe sabuwar dabar shi a dajin Sububu da ke ƙaramar hukumar Maradun a jihar Zamfara. Sannan Halilu shi kaɗai ya haɗa wasu abubuwa da ba kowane ɗan ta'addan daji ya haɗa ba. Ƙwararre ne a gurin sanin ma'adani, musamman gold da safarar shi. Sannan ya shahara ƙwarai da gaske gurin safarar miyagun makamai, musamman daga ƙasar Libya, Mali, Nijar zuwa shigowa da su. Baya ga wannan, ya shahara gurin fataucin bil'adama, inda yake tahowa da galibin wasunsu za ka ƙasar nan ba ne, daga ƙasashen maƙota a shigo da su domin a yi wannan harkar ta'addanci. Sannan idan ka ce Halilu, shine kusan shugaba gaba ɗaya na waɗannan ɓarayin daji da ke arewa maso yamma. To, Halilu asalin shi mutumin ƙasar Nijar ne, kiwo ya kawo mahaifin shi yankin Tsibiri da ke ƙaramar hukumar. Tunda makiyaya ne, ba ka da wani guri tabbatacce da za ka iya cewa ga inda suke zama, tunda yawo ake yi. Yau in makiyayi ya zo ya zauna nan, ya zama ɗan guri, an jima kuma inda dabbar shi za ta ci abinci can zai yi.
A Halilu Sububu, a kamar yadda ka faɗa cewa ya ƙware a wajen satan mutane, garkuwa da mutane da kuma haƙan ma'adanai. Ya an kai suna ne bai yi shuhura a kamar irin wasu 'yan bindiga ba, kamar yadda an ka ce Buharin Daji ko kuma irin su Ɗan Ƙarami ko kuma irin su Turji haka?
Sunana Manir Sani Fura Girki.
A kusan duk mai bibiyar kafafen yaɗa labarai, idan aka ce Manir Sani Fura Girki, ɗan jarida ne mai binciken ƙwaƙwaf musamman akan sha'anin matsalar tsaron jihar Zamfara da kuma jihohin arewa maso yammacin Najeriya baki ɗaya. A Malam Manir, kwana biyu ka ziyarci a gidan TV mu na Maibire TV, inda muka zanta da kai akan nasarorin da ake samu na yaƙi da 'yan bindiga, musamman a wannan yanki na arewa maso yammacin Najeriya. Kwatsam a jiya sai ga labarin nasarar da sojoji sun ka samu akan shi Halilu Sububu. Wane ne Halilu Sububu a harkar ta'addancin jihar Zamfara?
To, kasancewa babu lokaci, Halilu Sububu ko Halilu Tubali ko Halilu Buzu duka sunan shi ɗaya. Kuma yana ɗaya daga cikin mutanen da aka fara wannan harkar ta'addanci na satar dabbobi tare da kai hare-hare a kashe mutane da basu je ba basu gani ba, kafin daga baya abin ya koma ana yin garkuwa da shi ma dai basu ji ba basu gani ba. Yana ɗaya daga cikin mutanen da aka kafa wannan harkar ta'addancin a shekara ta 2011 a nan jihar Zamfara. Sannan kafin ya koma ya zauna gurin Buharin Daji, tare aka fara da shi a nan ƙauyen Gidan Garba da ke ƙaramar hukumar Maru. Kafin daga baya ya je ya buɗe sabuwar dabar shi a dajin Sububu da ke ƙaramar hukumar Maradun a jihar Zamfara. Amma a shekara ta 2022 ɗin nan ya bar dajin Sububu, inda ya dawo ya kafa wata sabuwar daba a ƙauyen Tun da ke kusa da ƙauyen Bawa Daji a dajin Bagega da ke ƙaramar hukumar Anka. A can kuma ya fi mai da hankali ne a gurin haƙar ma'adanai, musamman zinari da kuma safarar shi. Sannan Halilu shi kaɗai ya haɗa wasu abubuwa da ba kowane ɗan ta'addan daji ya haɗa ba. Ƙwararre ne a gurin sanin ma'adani, musamman gold da safarar shi. Sannan ya shahara ƙwarai da gaske gurin safarar miyagun makamai, musamman daga ƙasar Libya, Mali, Nijar zuwa shigowa da su. Baya ga wannan, ya shahara gurin fataucin bil'adama, inda yake tahowa da galibin wasunsu za ka Ƙasar nan ba ne, daga ƙasashen maƙota a shigo da su domin a yi wannan harkar ta'addanci. Sannan idan ka ce Halilu shine kusan shugaba gaba ɗaya na waɗannan ɓarayin daji da ke arewa maso yamma. Sannan mutum ne da ya tara dukiya ba kaɗan ba ta dabbobi da kuma kuɗi da ake ruwan kuɗi da kuma ma'adanai ɗin su karan kansu.
A shi Halilu Sububu asali ne ɗan asalin ina ne?
To, Halilu asalin shi mutumin ƙasar Nijar ne, kiwo ya kawo mahaifin shi yankin Tsibiri da ke ƙaramar hukumar tunda makiyaya ne, ba ka da wani guri tabbatacce da za ka iya cewa ga inda suke zama, tunda yawo ake yi. Yau in makiyayi ya zo ya zauna nan ya zama ɗan guri, an jima kuma inda dabbar shi za ta ci abinci can zai yi.
A Halilu Sububu, a kamar yadda ka faɗa cewa ya ƙware a wajen satan mutane, garkuwa da mutane da kuma haƙan ma'adanai. Ya an kai suna ne bai yi shuhura a kamar irin wasu 'yan bindiga ba, kamar yadda an ka ce Buharin Daji ko kuma irin su Ɗan Ƙarami ko kuma irin su Turji haka?
To, abin da ya sa da kafin in ma waccan magana, abin da ban ƙara a kai ba, Halilu Sububu yana auren ƙannuwa Ado Aleru Inno, wacce uwarsu ɗaya ubansu ɗaya, wanda shi ma Ado Alerin nan ƙasar gumin ɗan bindiga ne a nan jihar Zamfara. Sannan abin da ya sa Halilu sunan shi bai fito ba, ƙila ma wasu ba su fara jin sunan shi ba sai a shekara ta 2021, lokacin da Dr. Ahmad Gumi ya ziyarce shi a dajin Sububu, lokacin da ya je musu wa'azi a kan su ba wannan harkar ta'addanci ɗin a cikin watan 2, har aka samu aka yi ma fira da shi. Ko a lokacin shi ya fira ba, rawani yake da shi a rufe fuskar shi. Sannan Halilu ba mutum ba ne mai irin hayaniya, ba kamar sauran da suke fitowa a zo a social media ko kuma a gan shi a TV ko wani abu. Duk inda gan shi za a gan shi fuskar shi a rufe take. Sai daga baya ne ma hotunan da aka rinka samu nashi wanda kusan a wayoyin shi ne ko kuma can wanda ba wai na 'yan jarida ba ko kuma wasu mutane daban su ɗauka. Shi yasa ba wai ya sanu ba ne, amma duk waɗannan da kake gani iyayen gidansu ne. Kamar shirin da muka yi da kai a wancan lokacin nan, na faɗi magana na ce Turji yaro ne a cikin harkar ta'addancin nan domin yana da iyayen gida. Halilu shine mai gidan mai gidan shi. Halilu shine mai gidan marigayi Kadiri wanda aka kashe shi. Kadiri shine yaron Halilu, shi kuma Turji yaron Kadiri ne. Kafin da aka kashe Kadiri, Turji ya koma gurin Malam Haru ya zama shine uban gidan shi. To kaga kamar general ne na soja a ce ga kuma wanda sakan lieutenant, kaga nisan kamar sama da ƙasa ne. To amma tun da shi ba ɗan social media ba ne ba, ba ka jin irin wannan, sai dai yana da galibi Halilu galibin wajaje za a ga dabbobin da kenan duk yaran shi ne. Duk wanda ya zama kacalla zai zama yaron shi ne dama, tunda shi ke da hanyar makamai kuma shi ke ba da su.
A ganin cewa a jiya labarin kashe shi a Halilu Turji, ko in ce Halilu Sububu, ya bayyana, me kashe shi ke nufi a harkar
A kashe shi abin da yake nufi shine karya bayan ƙashin bayan wannan harkar ta'addanci. Duk inda aka samu babba irin wannan, ni a ɓangare na da ra'ayina ya fi ka kashe ɓarawo 1000 wanda kawai ɗaukar bindigar za a bashi bai san ma yadda ake sa. Sannan ko da ya samo an bashi bindiga, inda zai je kawo sa 100, kowace bindiga sai an fitar mata da sa guda 10, shine harajinta. To kaga Halilu an rufe duk wani babi na ɓarawon daji, shi kan shi bai yi tunanin zai mutu a lokacin nan ba. Amma da ko wani bidiyo na san mutane sun ta gani yadda Halilun da kanshi ya fito yake cewa shine Halilu, abin da bai taɓa yi ba. Tun da ya shiga harkar ta'addanci Halilu bai taɓa fitowa a bidiyo ya magana irin wannan ba, sai a waɗannan tsakanin, kamar ma ka iya ce ma abin ban kwana ne. Kuma wannan nasara ce ga jihar Zamfara, nasara ce ga jami'an tsaron ƙasar nan, nasara ce ga arewa maso yamma. Muna fata wannan ya zama sanadin kawo ƙarshen wannan ta'addanci. Sannan a baya da muka yi fira da kai, mun yi magana irin nasarorin da jami'an tsaro suke samu, wasu suka yi ta zagi ba gaskiya ba ne.
Ka san da yawa mutane na zaune gwanin kokowa, abin da bai shafe ka ba, wani yana wata jiha ko yana wani gurin daban, shi zai yanke, shi ne alƙali, shi ne prosecutor mai gabatar da ƙara, kuma shi zai yanke hukunci ba tare da sanin abin da yake nan ba. Amma na yi magana na ce galibi za ka ga abin da ake yaɗawa fira ce ta teburin mai shayi.
A ganin cewa jiya da aka kashe Halilu Turji, Halilu Sububu, za ka ga akwai a 'yan bindiga da dama nan ka ta nuna gawarwakinsu. Shi Halilu Sububu kamar da shi da mutum nawa a kiyasan ku da ko binciken ku ya tabbatar muna a sun ka aka samu kashewa a jiya din?
To Halilu dai tun da ya baro Jajjaye da ke yamma da Dolen Moriki har ya zo ƙauyen Gidan Dawa da ke gabacin dam ɗin Bakalori, ƙaramar hukumar Maradun, har lokacin da zai tsallako wannan gurin, hanyar da daga kwanar Dogon Ƙarfe zuwa gaban Kadauri kafin ka kai mayan kai faɗan, ya taso ne da mashin 63. Mashinan nan galibin su za a ga mutum uku ne, mutum biyu a kansu. Sannan har yanzu babu haƙiƙanin gawawwakin da aka samu, tun da kaga lokaci ne na damuna, wasu duk sun faɗa a gero ko dawa saboda ta yi tsayi ko masara. Yanzu ake kan tsintar gawawwakin wasu ɓarayin dajin, sannan wasu kuma an gansu a dam, ruwa yana ta jawo gawawwakinsu. Don haka ba wanda zai iya ƙididdige ma ya ce ma ga adadin mutanen da aka kashe a wannan gurin. Amma galibi 2 bisa ukun ɓarayin nan gaba ɗayansu an kashe su, ko tafi ma da raunuka suna ta mutuwa a inda suka je ɗin, suka koma bayan ruwa ɗin.
A kwana biyu da mun kai hira da kai, ka yi mana fashin baki akan da hasashe akan yanayin da Zamfara take ciki da ma jihohin arewa maso yamma, musamman nasarori. A halin yanzu kashe shi Halilu Sububu, wani hasashe ko kuma kallo kake abin da zai kasance a gaba?
Wala abin da zai kasance a gaba, wannan harkar babu abin da ya taɓa dawwama, Allah zai kawo ƙarshen ta. A lokacin nan mun faɗi ko shi Halilun na sun ce ba haka ba, shi kanshi Halilun ya tafi sulhun ɓarayin dajin da suke kashe kawunan su ne. Na kuma faɗi a cikin shirinka rashin jituwa tsakanin wasu ɓarayin dajin, inda ya je dajin Kusu da ke yankin ƙaramar hukumar Birnin Magaji domin ya yi sulhu tsakanin su Alhaji Shehi da ɗan ƙaramin Gwaska. Shi ne kake ji yana faɗi su zo su haɗa kansu, su daina kashe-kashe, a daina faɗace-faɗace. Saboda wannan faɗace-faɗacen ɗan ƙaramin Gwaska ya kashe Sani Dangote, kuma Dangoten na yara da yawa, aka dawo aka ci gaba da kashe-kashe. Haka wannan abin ya ringa gawa a tsakanin. Bayan ya ban nan, Halilin ya kuma je dajin Sububu inda ya baro, ya kira Jimmusu Moli domin ya mai sulhu tsakanin shi da Turji. Shi Jimmun bai zo ba, amma Turji ya zo saboda rigima ta shiga tsakanin su, suna ta kashe kawunansu. Shi ne dalilin Halilu ya fitar da wannan bidiyon. Amma mun faɗi ana samun nasarori, tun da wasu su kila ba nasarar suke so ba, sun fi son kullum a ce baya ake ci. In an yi nasara, jami'an tsaro sun yi nasara, mu ne 'yan ƙasa muka yi nasara akan azzalumai, ba iyakan jami'an tsaron ba. Da yawa abin da nake faɗi, mutane sun fi sha'awa a ce an kashe jami'an tsaro su aiki. Mutane ne kamar mu, mutane ne kamar mu. Kila wani da za ka harba bindiga a gaban shi, wala in ya rinka fitsari sai yadda mita ta nuna a kai. Mu faɗi mu ƙara ƙwarin gwiwa ma jami'an tsaronmu tare da addu'a da taimaka musu da bayanan sirri domin a kawo ƙarshen wannan abu. Ba aljanu ne ake faɗa da su ba, mutane ne kamar mu. Amma rashin taimaka ma jami'an tsaro da ƙwarin gwiwa, an fi so kullum a ji akasin hakan nan, wanda mu ba haka muke kallo ba. A'a, nasarar muke kallo. In an zauna lafiya, Allah mu muka zauna lafiya. Wannan firan ma daina yin ta zami.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.